Wasu yanzu kamar shan Malam Jafar, ranar da ai duk kun je laccar da muka yi, wasu daga cikin ku, ranar da muka yi lacca ta ƙarshe ran Alhamis muka yi wa, nace mu ɗaga laccar na, an ce kana Bauchi, ya ce aka ku ɗaga. Ya ce aka tsara laccar, na ce ni ne zan yi lacca da Dr. Nazifi, wanda zai gabatar Dr. Sani Ashir, sai kuma kai da za ka yi taliki. Sai ce to kai za ka yi lacca mai yawa, kaɗan jata zan iso. Na ce Allah malam, gudun nan na kake, Malam Jafar akwai gudu, don duk tunanin da muka yi ta yi mota ce, saboda irin gudun da yake ya ɓaci. Wajen ƙarfe wajen 5 fa ya ce mun kuma zai taso daga Bauchi, kuma yana son ya zo ya samu lacca a Gadon Kaya. Na ce Allah ka kai gudun nan da yawa. Haka aka yi, mun fara laccan nan, sai an gama gabatarwa, na yi lacca da yake ni ne mai tsawo laccar, sai gashi ya iso. Ina tsakan lacca na ji ana kabbara ya iso. Ya zo ya ta'aliƙinsa, aka yi sallar isha, ya ce to gobe za a ji fashin baƙi na wannan laccar da muka yi akan mumbari, a saurare mu akan mumbari gobe, za a ji ragowar bayanin da wannan laccar ta ƙunsa, manufofinmu. To wannan shi ana ji gobe zaɓe, jibi zaɓe, ran Alhamis ne ai, kuma ran Asabar za a yi zaɓe. To muna yin asuba, kuma ne asuba mafiya ba na koma gida da, amma ranar muna yin sallah asuba a masallaci sai na koma gida. Sai kawai na ga wani Muhammad Bello Ɗorayi ya bugo min waya, ana harba harba ma ya bugo min, ya ce malam kaga wasu shigo masallaci suna ta harba harbi. Nace to da yadda za ku yi da ku fitar da malam daga masallaci. Sai ce ai gurinsa ma suka yi a can gaba, shi yana baya, ce a can gaba nake jin harbi. To sai na fito na ɗauko motata na zo na sai na tsallaka wajen Kandahar, sai na je na ƙwanƙwasa masa ƙofa, ne ta buga ƙofa. Da ya buɗe ya ce masa kaji an ce ana harbi a Ɗorayi, ya kamata mu je mu ga me ke faru. Ya shiga ya shirya muka fito. Muna fitowa muna isowa, ashe motar da muka yi cross da ita wacce ta ɗauki Malam Ja'far ce. Muna zuwa sai aka ce a yanzu an yi asibiti, sai muka fito. Mun zo daidai wajen ƙofar mai ake kiranta, ƙofar famfo, wajen transformer nan, nan gurin. To kawai sai Dr. Sani ya bugo wayata, sai ce ai Allah ya Malam Ja'far rasu. Kuna daidai ina? Nace muna daidai guri kaza. Ce to kawai ku juya, ku juya kawai. Sai muka juya. To kaga haka na Albani, shi ma ni na fara isa gurin. Da daddare suka yi mun waya suka ce a yanzu nan ya taso da karatun Buhari, wasu tare sun harbe shi. Muna yin sallah su ba na ce mu tafi, muka kama hanya da ni da Huzaifa, wani da kai ne Umar kowa ya wata kuma da Abbati, da Abbati muka kama hanya. Muna isa duk yan jarida sun zo, ba kowa ma a gurin. Ka tambaye ni me za ku yi, na ce me ko za mu yi, mun bawa Allah. Dama ai kafin mu shiga hanyar mun san ana mutuwa, ana ɗauri, ana jifa, ana duka, ba abin da ba mu sani ba, da gangan muka shiga wannan hanyar haka. Shi ne kun ga haka ake tafiya, wasu suna mutuwa, wasu suna ci gaba, wasu suna ɗorawa, haka za a yi ta yi fa, ba abin da za a daina. Wannan dai karantar da sunna ita ce. Yasa yanzu kun ga abubuwa ya canza. Yanzu maimakon da akwai unguwannin da zan shiga a cikin gari jifa ake, amma yanzu so ake a ganni ma unguwar. Ka gani?